Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan gida mai albarka na Hijra TV akan shirin na mace ta gari, wanda ne Hafsa Kadir English nake gabatar muku a kowace ranar Asabar daga ƙarfe 8 na dare zuwa ƙarfe 9 agogon Ghana da kewayenta. 9 kuma zuwa 10 agogon Najeriya da sauran garukan da suke kallon mu. Za mu je ɗan takaitaccen hutu, idan mun dawo sai mu gabatar da maudu'in.
Aha, al'umman Najeriya, da yaro da babba, mace da namiji, dogo da gajere.
Kowace irin cuta, Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da maganinsa, ya kuma sanar da masana sirrin maganin kowace irin cuta.
Nesa ta zo kusa, duka wanda ya tashi ba shi da lafiya.
Maza ku garzayo Global Call Hijama Medical Center.
Ko cutan ulcer, ko malaria, ko typhoid, ko infection.
A nan ne za ku samu ƙwararrun likitoci masana sirrin cututtuka.
Akwai Global Hijama Medical Center.
Za ku samu magani da zai warkar da cutanku nan take da yardar Allah.
Ko wanda yake da ciwon sanyi,
ciwon hanta tare da ciwon ƙoda.
Sun ƙware a wurin harkan kula da lafiyan al'umma.
Don neman ƙarin bayani za ku iya samun lambobinmu a akwatin talabijin ɗinku a rubuce. Sa'an nan za ku same mu a adireshinmu kamar haka.
Jama'a masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa nan gida na Hijra TV. Jama'a, mun gode wa Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya bar muka ga azumi lafiya, muka yi lafiya, muka kare lafiya, muka yi sallah kuma lafiya. To, yanzu lokaci ne kuma na wani ibada, wato shine lokacin zuwa haji. Tun cikin wannan wata har zuwa wata da zai shigo, wato lokaci ne da jama'a ke hidima na zuwa su je haji don a je a yi wani ibada kuma mai muhimmanci. To, za mu ga ya ya kamata a yi shirye-shiryen zuwa haji, musamman ta ɓangaren maza. A cikin gida muna tare da malaminmu yau da kullum, Malam Ahmed Tijjani Harun, wanda yake limami ne na Ga North baki ɗaya. Sannan limamin bare-bari ne, limamin Fulani, limamin Wangarawa da dai sauransu, duka sun san limamin su. Yawa. Malam Tijjani, barka da shigowa. Ya kwana biyu ya?
Alhamdulillah.
To, mun gode ma Allah an yi sallah lafiya.
Muna gode ma Allah.
To, ga mu nan muna dosan kuma lokaci na batun haji. Mun so mu san shirye-shiryen da ya kamata namiji zuwa batun haji da komi ya kamata mu sani.
Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Amin.
Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi at-tahirin at-tayyibin al-mahdiyyin. Masu kallon mu da sauraro, muna cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alal haƙiƙa, kamar da kika gabatar da zance na abin da za mu yi, lalle lalle haka Allah yake. Allah bai taɓa ƙyale musulmi ya bar mu sagaga ba.
Na'am.
Da'iman in aka zauna aka ɗan ƙyale mu cikin wani lokaci, sai kuma a ce, "Ga wannan, ku shiga ciki ku yi wanka." Kamar tafiya ne ake, in an kai wani gaba sai a ce ku tsaya nan, ga waje, ku yi wanka, ku gyara jikinku, ku canza suturanku, ku canza kayan jikinku, ku canza zukatanku, ku ci gaba da tafiya.
Na'am.
Haka Allah ke mana, bai taɓa ƙyale mu ba.
Na'am.
Na ɗaya ke. Shi wannan abin, in ka lura, wato ana fita daga azumi, dubi irin falala da ni'ima da rahama da baiwa wanda ba wani mai yin azumi ɗaya da zai iya ce ma na san ladana na azumi.
Na.
Ga abin da Allah zai bani, gida kaza, abu kaza, babu shi. Ya ce ku dai ku ƙyale ni, nawa ne, wa ana ajzi bihi, ni ne zan saka. Kenan ba mu sani ba tukuna. Aka ƙare kuma ya ce to shikenan, ga wani sunna na Muhammadu Rasulullah Ku taru a fili, ku zo ku yi ma Allah godiya da ya ba ku daman da kuka yi wannan.
sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Amma in za ku zo, ku mutane ne wanda Allah ya yi ku zaɓaɓɓu, ku tausaya wa juna, kuma za ku zo gaban fiye wanda ya yi ku, to ku zo masa da siffa mai kyau, ku yi ado, ku sha turare, in kan ku zo kuma ma ku ci abinci. Kin gani? In ku zo kuma sadakoki alkhairi, kan ku zo kuma ku duba wanda bai da shi ku bashi, kamar sadakokin da ake na sadakatul fitr da menene, waɗannan duka cikin wasu abubuwan da ke gyara mu ne. Har annabi ya ce mana shi sadakatul fitr nan du'umatun lil masakin, duhuratun lis-sa'im, abu ne mai tsarkake mai azumi. Akwai wasu abubuwa da kai ba daidai ba, mai wannan sadakokin sai su wanke maka shi.
Allahu akbar.
Eh, shi kuma talaka ya samu abinci. Kaga an samu abu biyu. To muna fita wannan sai Allah ya ce to kaga na ce ku riƙa yin sallah biyar. Wani na nan cikin wani ɗan barandan gidansu suke zama su yi sallah, wani ɗan shayi haka, wasu kuma garkan gida, wani dai wajen shago, ɗan tsiraru, ‘yan kaɗan jama'a dai ga mu dan kaɗan ba da yawa, ba mu da yawa. Sai Allah ya ce a ku zo juma'a. To namu ɗan guntu-guntun masallatan da muke nan sai mu haɗu kuma wani masallacin juma'a. Kaga duka wanga akwai wani ayan da Allah ke so mu haƙƙaƙa mu fahimci menene manufan Allah da wannan ayan. Da bai yi ba Allah ya ce ku zo sallan idi. Mun yi taron azumi, mun yi sallan idi. Allah ya ce a wannan ma yanzu bari in haɗa ku duka duk duniya, kowa da kowa, ku zo ku haɗu ku san wannan aya.
Allahu akbar. Duniya kuwa.
Wace aya ce? Allah na cewa inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'il lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum.
Lita'arafu. Allahu akbar.
Mun halicce ku maza ko ku daga mace da namiji, ɗaya asali, Adamu da Hawwa. Da kuka fito kuma sai ni Allah sai na yi ku daban-daban, daban-daban, daban. Ƙasashe daban-daban, ga 'yan birnin America, ga 'yan birnin Europe, ga 'yan birnin Rasha, ga 'yan birnin Asia, ga Africa, ga Australia. Ku haɗu nan inda 'yan uwanku suke, musulmi, musulmi, musulmi. Ai muna nan muna sallah biyar, in India na yi, in China na yi. To ku haɗu ku san kaman ku duka abin guda ne.
Ɗaya ne ga Allah.
To dubi taron da ake gindin Ka'aba, dubi taron da za a yi a Arfa, dubi kwanciyar da za a yi a Muzdalifa, dubi yadda za a yi tururuwa zuwa jifan shedan, tururuwan da za a yi zuwa ɗawaful ifada.
Mina.
Subhanallah. Ya ce nan za ka san kaman lalle inna akramakum indallahi
Atqakum.
Fiyayye daga cikin ku a gun Allah. Dan shi ku daina zancen fifiko. Musulmi babu girman kai, babu jiji da kai, babu yi don a gani. A'a, kana yi ne don Allah. Kuma ka gane fa, ba launin jikinka ba, ba ƙarfinka ba, ba kuɗinka ba. Yau ko duk mai masu arzikin duniya ke tsakaninku na sai an nuna miki.
Haka nan.
Sai an nuna maka. Abin da ka saka jikin shi ya saka, ‘yan kyalle guda biyun nan. To falillahi alhamdu shukuru, a taƙaice fahimtan zuwan mu haji shine wannan. Allah ce wannan da kuke yi duka na tara ku ne in zo in ce na yafe muku. Domin Allah ba zai wahal da ko ya tozartar da rayuwar musulmi masoyin manzon Allah a lahira ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
To ku zo in nuna muku alamar na yafe muku. Ku duka an yafe muku. Balle daga Arfa an gama. Daga Arfa an gama. To alhamdulillahi da Allah ya ce hajin da ya kai, sai Allah ya umarci Annabi Ibrahim. Ya ce wa'azzin fi nasi bil hajji. Kai kira da aikin haji. Ubangiji, ya za a ji murya na daga nan?
Naka ne kira, mu ne za mu isar da saƙon. Ikira ya tuka za su zo maka rijalan a ƙas wa ala kulli damirin, ko bisa kan kowane irin jaki ne, kowane irin abin hawa ne za su zo. Ga mu nan mu a haye cikin iska, wasu a mota, wasu a ƙas, ga su nan dai sai mu zo mu haɗu. Ba komai ba da ya shahadu manafi'a lahum, don su zo su shaidu wani amfanu alfanu masu yawa nasu. Muna da akwai abubuwa masu amfani gare mu in mun zo aikin hajji muke gane. To ya kamata malamai ana fahimtarwa wani abin ma ko an ɓoye a ɗan bayyana da wani sai ka san oh zan ga abu kaza. Yadda kake ganin kai kaza ne, in ka je wajen za ka haɗu da wanda a ashe ni wasa nake.
Haka nan ne.
Yadda kake gani a ashe ni ai ni dogo ne, wallahi ka ga dogon da shi ka ɗaga kanka ka ga
sosai ba. Wani ba da ƙyar ka ga fuska.
In kana takaman rauni ne, ka ga wanda shi raunin ka zai sa ka ƙiuya ibada, to kaga wanda ya fi ka. Zan tuna mun taɓa mun yi jifa daga jamarat. To ni a al'ada na gama jamarat sai in matsa dai je in yi dawafin ifada. Ban so ina barin ta bayan abin nan zaman Mina. To za mu tafi, wasu mata na bi, sai wata baiwar Allah ta ce, malam wallahi ni na gaji. Ce ajiyaye kanki damu, akwai wani abin da za mu gani akan hanya ko za mu samu akan hanya. Haka dai na ce mata, in muka ga wannan abin kin samu ƙwazo. Ta ce ko malam mu ta tafiya. Muna cikin tafiya ta ce ina yake ne, kuma na ta Allah Allah ya nuna mana irin gajiyayyun da suke tafiya. Da muka sai Allah nuna mana wani tsoho kuma da kyar yake tafiya kuma a dudduke.
Allahu akbar.
Da muka kai na ce hajiya eh kin ga bawan Allah ga eh bari in tambaye su.
Allahu akbar.
Na tambaye su zuwa yana where you going? Ce haram haram tawaf. Na ce hajiya ko kin koma? Ta ce ai na yi gwamma da wance. To bismillah.
To.
To shi yasa aikin hajjin, shi yasa Laraba suna da wani abin gansu da suke cewa alhajju ibadatun wasu luk. Haji da ka gani ibada ne kuma gyara hali da ɗabi'a ne. Ɗabi'a ya za ka zauna da mutane da komai. To a aje wannan kamin mu kai waje, kamin mutum ya Allah ya sa ka samu niyya za ka yi haji. Allah ya ce alhajju, haji da kuka gani ashhurun ma'lumat yana faruwa ne cikin wasu watanni wanda suke ma'lumat sanannu. Watan sallah karama wanda muke ciki Shawwal, Zulqa'ada, sannan kwana 10 na Zulhijja yana karewa aikin hajji ya kare. Sai dai in kana da ragowa ko kina da ragowar wani abin da baki yi ba wanda dole sai kin yi kina jira zaki yi, wannan babu damuwa. Amma har ya kai wannan an gama, shine ranan da aka ce ran 9 an yi arfa. Kin ga arfa ran 9 ne ake hawan arfa. To amma me yasa ya zama har zuwa kwana 10? Wasu abubuwa ne ke faruwa kwana na rana na 10 nan. Na ɗaya, arfan da kansa, wanda bai samu arfa tun ranar 9 bayan azafar nan har aka yi dare har gari ya waye, alfijiri na fitowa, arfa ya yanke. Kaga har ya kai sabon
rana kenan.
Bayan shi kuma akwai jifa, akwai aski, akwai yanka, akwai ɗawafin ifada. Waɗannan su ne na kwana 10 da za a yi. Kowanne ka fara da su a ranan, falillahi alhamdu wa shukr. To shi ne Allah ya ce faman farada fihi alhajj, wanda ya ɗauki niyan yin haji a cikin su wannan lokaci, to gashi na farko fala rafasa, babu batsa, babu batsa, babu abubuwa na sha'awa a ciki. Duk abin da ya danganci sha'awar tsakanin mace da namiji babu shi. Wala fusuka, babu aikin banza, fasikanci, su faɗace-faɗace, su cin mutunci, su sace-sace, ga su dai abubuwa da yake na cuta, fasikanci, filin wuri kana yin abu baka jin kunya, ba a yi. Ka je ka koyi kamun kai ne da bin Allah. Wala jidala, gaddame gaddame, gadaddamin ka ai mu su hulani mun fi wani, mu su kaza mun fi wani, a babu wannan.
Ba gaddama, ba nuna ni kaza, ni kaza. Da akwai wasu garaddami da mata suke yi wani lokaci a cikin hema daga Mina, tadda wasu mata ana gaddama, ke hajinki nawa? Ya subhanallah, subhanallah. Ni na haji so kaza. Ai ba haji so kazan shine haji ba. Allah bai duban nan adadin hajin da kika yi, na duban zuciyanki ne.
Malam Tijjani, na so mu duba shi namiji.
To shi yasa ina kawo zancen jidal da Allah ya faɗa.
Eh, okay.
To waɗannan su ne muhimman abin da ba a so suna rusa haji. To alal hakika idan mutum ya yi niyyar zuwa haji, farkon abin da ake buƙata da shi tuba. Kamin ka bar nan ka tuba. Domin za ka yi tafiya ne wanda malumma ke ce ma rihilatun imaniya. Rihilatun imaniya, tafiya wadda take ta imani, ta tsalkaka. To kai da za ka yi tafiya ta imani ta tsalkaka, ba ka tafiya da kayan banza tare da kai.
Na.
Su wani kaya ne na banza? Zunubai, aikin banza. Tuba ga Allah. Ka tuba abinda ka san kana yi ba kyau duka, ka fita ciki, ma'anan tuba kenan. Ba za ka dawo ka sake yi ba. Ka fita ciki sam kamin ka tafi. Na biyu, ana bukatan ka da in akwai wani haƙƙin wani a kanka, yi ƙoƙari ka sauke wannan haƙƙin. Yi ƙoƙari ka sauke wannan haƙƙin. Wadda shi ma akwai zantukoki da dama a bisa kan irin wannan wajen. To bayan haka kuma ana bukatan ka ka tsalkake niyyan tafiyan kan nan.
Na.
Kar ka yi niyyan za ni in haji nima daga yanzu nima in ana cin alhazai nima an ce mini Alhaji.
A sa ni ciki.
Ana rena mu, a'a, ibada ne. Yanda kake alwala kai sallah, haka kake biyan kuɗi ka je ka yi haji.
Haka nan.
Ibada ne. Haji, sallah, kalman shahada, zakka, haka suke. Ba ya ƙara ma daraja ba ne. Ko da yake idan ka samu tsalkakan haji yakan kai ka wani matsayi.
Haka nan.
To shi yasa fa lillahi domin in ka dawo ma kharaja min zunubihi man hajja wa lam yarfus falam yarfus wa lam yafsuq kharaja min zunubihi ka yawmi waladatu ummu. Wanda ya haji bai yi batsa ba, bai yi fasikanci ba, aikin banza ba, bai yi cutan wani ba, in ya dawo gida sai fita daga zunubinsa kamar da ran da uwarsa ta haife shi.
Fish.
Ashe kenan ƙarin daraja kenan da matsayi. To bayan wannan ana buƙata ka samu shiga cikin ayari na ƙwarai. To shi yasa irin tafiyan da ake yi ga agent, ga wakilinku, ga jagora yana da kyau ƙwarai cikin haji. Kar ka nuna ni ai na iya kai kaɗai haka. Ya haji ya fi ƙarfin wannan. A samu abin kuma mace ya kasance iyalinka ka bar musu abin da zai ishe su. Abin da zai ishe su da guzurin da zai ishe su. Shi sa Allah da ya maganan nan sai ce ga wanda yake da ikon yin aikin haji akwai guzuri wanda zai ishe ka. Ba a so mutum ya je Makka yana bara. Bara haramun, bai dace ba ma sam. Wasu malama sun ce haramun ne ka je Makka kana bara. In ka je ka shiga wani hali an sace kuɗinka, kuɗinka ya ɓace, wannan dai babu damuwa, larura ne. Shi kuma larura wani lokaci yana bari abin da yake haramun ya zama halal.
Done.
To sa'annan kuma idan za kan nan abin da ake so ka yi ƙoƙari ka san wani haji za ka yi, don haji niyya ne iri uku ne. Niyoyi ne iri uku. Iri uku nan akwai wanda ake ce ma tamattu'i, shine za ka je da niyyan zan shiga Makka zan yi umra. In ka je ka gama umranka sai ka tuɓe haraminka ka zama ɗan gari. Yanzu ka ta yawon ka, duk abin da ihrami aka haramta ka iya ka yi. In a iyalinka na nan ma duk zaman aure duka za ku iya yi. Sannan in haji ya kai ka ɗauki niyyan haji, tamattu'i kenan, ka ji daɗi. Bayan shi akwai niyya wanda ake ce ma kiran, wato za a gwamatsa haɗa haji da umra.
Mura.
Na zo zan yi haji da umra, to shi ma akwai ƙa'idansa yadda za ka tafi da shi. Ko kuma a'a, na zo ne zan yi haji, baka ambata umra ba, da ka shiga Makka za ka ziyaran abin da ake ce ma ɗawaful qudum, wato ɗawafi na barka da zuwanka da ka zo da shigowanka za ka yi wannan ɗawafi, ba Safa da Marwa ba wani abu, kuma ba umra ba ne. Haka za ka zauna ne har lokacin haji. To.
Bayan haji babu laifi ka ɗauki niyya ka kuma yi umra.
Ka yi umra.
To amma wanda muke ganin shine mafi sauƙi kuma kusan a ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya shiga, aka shiga Makka da shi da sahabbai, bayan an gama dawafi aka gama safa da ce musu, to ku je ku sauke kayanku, in ya so ku mai da shi tamattu'i, wanga ya zama umra.
Sallallahu alaihi wasallam.
Suka ce ba su taɓa ji ma wannan zance ba sai a ranar. To kenan yin tamattu'in nan ya fi maka sauƙi, ya fi maka kwanciyar hankali, kuma alhamdulillah duk ladan su ɗaya. To alhamdulillah, shi umra shi ake fara yi a gurguje saboda lokaci. Idan mutum Allah ya kaddara za ka je haji, ka yi ƙoƙari bayan guzuri ka gyara zuciyarka, ka gyara niyyarka. Mu mutanen Ghana da sauran mutanen Afirka baki ɗaya yanzu ana sauke mu Madina ne. To in an sauke mu Madina, akwai abin da ake buƙata da kai idan ka sauka Madina. Yana da kyau mutum ka girmama saukanka Madina. Wallahi ba garin da za a kaskantar da shi ba ne, ba garin da za ka wulaƙanta shi ba ne. Samun dama a ce ga ka ka sauka Madina, har ni ɗin nan ina ba da shawara idan mutum ya sauka Madina ma ya sunu ya yi sujada ya gode ma Allah ya sauko garin manzon Allah Dan Madinan da kanta kana ji annabi na cewa al-imanu ya arizu fil Madina kama ta arizu al-hayyatu fi hujra.
Sujada Allah. Sallallahu alaihi wasallam.
Yanda macijiya take tarewa a raminta, haka imani yake a cikin Madina.
Allahu akbar.
Kisa kai da kanka ka shiga Madina kana ganin abin da muke faɗin nan, ka ji wani shu'uri cikinka alal hakika. To in aka sauke ka aka kai ka hotel, kai namiji, abin da za ka yi ne ka yi ƙoƙari lokacin da za ka bar gida ka je Madinan nan, ka yi tsarin wani riga wanda ka ga, wato tufa wanda ka girmama kake so, ka saba sawa ne, ka taɓa sa shi ne, sabo ne ka ɗinka shi, za in kai wanka, ba wankan janaba ba, wanka da ya ka tsarkake jikinka, tsaftace jikinka, ka sa turare, da shi za ka ziyarar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Don shi a ce wai mutum wai ya zo Madina don masallacin Madina ba daidai ba ne. Annabi ya ce man hajja falam yazurni faqad jafani, wanda ya haji bai ziyarce ni ba ya wofintar da ni. In baka ziyarce ni ba ka wofintar da ni. Ashe annabi za ka je ziyara. Masallacin Madina bai yi daraja ba sai don kwanciyar manzon Allah a cikin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma da ka zo ka ce assalamu alaika ya Rasulullah, ya ce wa alaika salam ya bani.
Assalatu wassalamu alaik alaika ya Rasulallah, Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi ha ya Rasulullah. Wallahi ya ce ko me kake faɗi na sallama da kai ina ji.
Haka nan.
To mu aji wannan. Ka zo ka je ziyarar manzon Allah, ka je masallacin, in kai sallah ɗaya kana samun da kai da wanda ya yi dubu wani wuri ɗaya kuke.
Sallallahu alaihi wasallam.
Eh, ibada ɗaya yana bakin dubu wani masallaci, wani ma riwayan an ce 10,000. To fa lillahi alhamdu wa shukru, za ka riƙa zuwa ziyara a masallacin, kana ka ta sallah wajen saboda kai ma ka tara ladan nan.
Cikin Madina.
Ka bar saura cikin hotel. To daga nan an je ziyara kuma a cikin Madina. Wannan abu wani abu ne kuma wani fanni, ko in ce wani maudu'i ne da ya kamata a yi maganin shi. Ziyaran Madina, darajan Madina, falalan Madina. Sani don manzo Allah ya ce yanda Allah ya haramta wato Makka, ni ma haka na roƙa na haramta.
Mallam, ya kamata mu samu lokaci mu zo mu yi batun ziyaracen nan.
Ziyara. To bayan an yi ziyara, ran da aka ce za ku je Makka, ba an sauke ku Madina ba, ku yi ɗan kwanaki 3 za ku Makka, to nan ne aiki zai soma.
Na. Allahu akbar.
Kana da zaɓi abu biyu. Maimakon ka ɗauki ka je wato Zulhulaifa miƙati ka ɗauki niyya, Kana da dama zaɓi ka ɗauki niyya daga nan ɗakin hotelinka, ba hana ka ba.
Hotelinka.
Amma sunna ne Annabi ya ɗauka daga wurin. Amma kuma ka fahimci abin da ake nufi da miƙati, wani wa iyaka ne da ba a so a wuce ba a ɗauki niyya. Ashe a iya ɗaukan niyya tun ba a kai nan ba. Ai ƙwarai kuwa za a iya ɗaukan niyya tun ba a kai nan ba. To na farko yanzu da aiki zai fara, ka dubi farcenka, akaifunka, farce. In sun yi tsawo-tsawo sun iya kawo maka matsala, ka gyaggyara. Gashi wanda kaga kamar yadda silin gashi yake, in baka gyaggyara ba ya dame ka, ka gyaggyara. A hamatanka ka aske, gabanka ka aske, ka yi gyara yadda ba zai kuma a kiyayi irin al'adan sa yatsa a baki ana taunan ya kawo maka matsala, ba a yin wannan.
Hamata.
To wannan abin da ake buƙata ka yi kenan. To ka yi wanka na tsarki da niyyar za ka ɗauki ihrami. To in ma ka yi wankan gida nan hotel, ka je can ka saka ihrami, ko kuma ka yi wankan ka ɗauki ihrami, niyyar ma za ka iya ɗauka daga nan cikin biyu.
Hiraminka.
To amma dai wanka da saka kayan shine niyya, shi ake nufi da ihrami. To shi kuma wankan ko ina za ka yi, Zulhulaifa za ka, gida za ka yi, ga yanda ake yi. Za ka yi wanka irin wankan janaba amma da niyyan ɗaukar ihrami. Kuma bayan ka gama wankan sai ka ɗaura ihraminka. Namiji da ce mun zo da harami da na nuna wani yanda ɗaura shi yake ga namiji.
Hirami yanda
A sauƙaƙe dai ne yanda ake so, bari in tsaya in nuna. In ka ɗaura zani, za ka riƙe ka gama bakinsu waje ɗaya nan. In ka gama bakinsu waje ɗaya ka riƙe, sai ka dawo da su su komo nan, sannan ka nannaɗe. Kaga in ka ɗaga ƙafa ba a ganin cinyanka.
cinyanka.
To a lokacin kuma sai a ɗauko balatin nan sai a ɗaura. To bayan shi akwai kuma na biyu. Idan ka miƙe shi haka, wannan da tsawo, sai ka ɗauko na gefen ga sai ya zo tsakiyan shi haka, sannan wani ya haɗu da shi. Ai mun fahimci. In wani ya haɗu da shi, sannan lokaci shi ka zo da su duka sai ka nannaɗe. To da zanin na nan ne sai mu kwatanta, amma wannan gwajin a fahimci mafi sauƙi ne ka haɗa bakin su su biyun duka sai ka dawo da su sai ka nannaɗe. Halas bai sa kana tafiya ya riƙe ƙafafuwanka. Eh, in ba kai hakan ba kana tafiya ya matse ƙafanka, amma in kai shi haka ka samu walwala kasa wajen tafiya da sauransu. Falillahi alhamdu wa shukur. To bayan haka akwai abin fahimta kuma nan. In ka ɗaura ka ƙare shi ka yafa na bisa. Na yafa wannan ka bari ya rufe kafaɗunka. Wani na nan da ya yafa shi ya haka sai ya buɗe nan irɗi ba a yin shi a take sai wajen ɗawafi. An fi son da'iman a haraminka ya rufe ka. To wannan shine abin da ake buƙata. Kar ka sa hulla, kar ka sa panti, kar ka sa singlet, agogo ba laifi, balati ba laifi. Duk abin da akwai ɗinki jikin shi ka kiyaye. Ba a sa turare, bari in sa turare don ihrami, ba a shafa turare. Waɗanga dukka ba a yi. To wannan shine muhimmin abin da za ka yi. To bayan ka sa wannan kaya,
Wannan shi ne abin da za ka yi, da haka za mu je hutu takaitaccen lokaci, idan mun dawo sai mu ci gaba.
Aha, al'umman Najeriya, da yaro da babba, mace da namiji, dogo da gajere.
Kowace irin cuta, Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da maganinsa, ya kuma sanar da masana sirrin maganin kowace irin cuta.
Nesa ta zo kusa, duka wanda ya tashi ba shi da lafiya.
Maza ku garzayo Global Call Hijama Medical Center.
Ko cutan ulcer, ko malaria, ko typhoid, ko infection.
A nan ne za ku samu ƙwararrun likitoci Masana sirrin cututtuka.
Akwai Global Hijama Medical Center.
Za ku samu magani da zai warkar da cutanku nan take da yardar Allah.
Ko wanda yake da ciwon sanyi,
ciwon hanta tare da ciwon ƙoda.
Sun ƙware a wurin harkan kula da lafiyar al'umma.
Don neman ƙarin bayani za ku iya samun lambobinmu a akwatin talabijin ɗinku a rubuce. Sa'an nan za ku same mu a adireshinmu kamar haka.
Jama'a masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa nan gida na Hijira TV akan shirin na Mace ta Gari. Muna tare da malaminmu Malam Ahmed Tijjani Harun, limamin North Ga North kenan gaba ɗaya, limamin Fise, limamin Bare-bari. Muna magana ne game da batun aiki na haji, musamman na maza, lokaci ne na haji. Shi yasa ina ji mun sake dawowa mun samo hirami, ya so ya sake gwada ma jama'a yadda ake sa hirami. Haka kazalikan game da batun ziyarce-ziyarce, mun sake dawowa ya zo ya nuna mana abubuwan da ya dace a yi. Na'am, muna Muzdalifa an A Zulhulaifa.
Na'am. Zulhulaifa.
Jama'a ku gafarta.
Yanzu muna miƙati.
Na'am.
Yanzu ka an yi wanka.
Malam, wani irin wanka ya
Wankan tsarki irin na janaba. Yadda ake wankan janaba haka za ka yi shi, bawan Allah. In ka gama sai ka saka, wato ka ɗaura izarin, sai ka yafa wannan. To da ka gama wannan za ka ɗauki niyya. Niyyan ana ɗaukan shi bayan sallah. In ma sallan farilla ko na nafila. In lokacin farilla bai kai ba, shikenan, tun da ka shi ka yi nafila. Kana gama nafila ka yi sallama sai ka ɗau niyya. In kuma sallan farilla ne, an shiga masallaci ka yi sallah ka kare, ka yi assalamu alaikum ka kare, lokacin sai ka ɗau niyya.
Malam, ya ake ɗau niyya? Sannan kuma na ji cewa akwai nafila da ake yi na ɗaukan niyya, ya kamata mu
To, a Bai da wani special nafila.
Okay.
In baka sa in ya dace da sallan farilla, shi kai sallan farilla. Ana sallama za ka ɗauki niyya. In kuma ba lokaci ba ne, shi ka yi nafila. Nafila so da yawa wanda ake yi musamman ta cikin wannan manasik na haji, an fi so in kai fatiha raka'an farko ka yi qul ya ayyuhal kafiruna. In kai fatiha raka'a na biyu ka karanta qul huwallahu. Yayi. Kana sallama sai ka ce labbaik Allahumma umratan. Ko kuma ka faɗa da yaren da za ka iya. Ubangiji, na amsa kiranka, zan yi umra. My Lord, I have responded, answered your call to perform umrah.
Na'am.
Kowane yare sai ka yi. Kana faɗin wannan sai ka soma sha'arinmu na alhazai. Ka ansa kira. Tunda ka ansa kira sai labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Ka dinga kenan.
Ashe ka bari na tuna da wata wai innal hamza walli mata laka wal mulk.
Su mata duka.
Ta ce mata eh.
Ai in kana yi ana amsawa.
Eh.
Ka saurari wasu bayan ka san oh akwai magana.
Wallahi mai shi tana ta innal hamza walli mata, sai da na taɓo ta na ce a'a. Sannan na dinga yi tana Allah ya sa mu gane.
Amin, amin.
Na.
To wannan shi za ka riƙa yi. Shi za ka namiji ana so ka ɗan cire muryanka. Kar ka yi shi ɓoye. Mace ki ji yadda kanki.
Okay.
An dinga kenan sai a zo a shiga mota. Ana cikin mota ana yi, ana cikin mota ana yi. In ka kai aka kai inda za a sauka, in barci ya zo babu laifi. In gajiya ya zo a huta. In wani ɗan fira ya zo a yi. Amma ya zamo shaharin kenan shi ake yi har a kai Makka. In an kai Makka ka ɗauko niyan umra, farko an kai ku hotel. Idan aka kai ku aka ba ku ɗakunan ku na gidan kwana, kar ka sa ƙiuya ka ce ka gaji za ka huta ko dare ya yi. Ana iya a kai ƙarfe 2n dare. Ana iya kai ƙarfe 1n dare, ana iya kai ƙarfe 3 na dare.
Haka ne.
Kar ka ce don wannan ka huta gari ya waye. Ba batun hutu. In kana so in ma kana jin zafi ne, shiga cikin wato kara.
Nan kusfa na cikin hotel, ka watsa ruwa, ka watsa ruwa, amma kar ka amfani da sabulu mai ƙanshi, shine ba a buƙata.
Bathroom.
Eh, duk abin da yake akwai ƙanshi ka kiyaye a lokacin, tunda ka riga ka ɗau niyya. To sai ka mai da haraminka ka sa, ka kyautata alwalanka, ku sauko. In ma an sauko aka kai haram, kana ganin alwalanka ga sai ka yi gyara, akwai waje sai a dakata maka ka shiga ka gyara kanka, ka yi alwala ka fito. To yanzu za duka dai ana tarbiyya, ana tarbiyyan, ana tarbiyyan, za a shiga cikin haram. To bakin kofan da za ku shigan nan, kana shiga an so kamar ko masallacin garinka, ka fara shiga da kafan dama, ka ce bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah, Allah maftali ababa rahmatik.
Na'am.
Ko a Hausa, bismillah, da sunan Allah, Allah ya ma annabi tsira da aminci, Allah ka buɗe mini ƙofofinka na alhairi, na rahama.
Allah. Allahu Akbar.
To ana tarbiya da idanuwanka sun hangi ɗakin Ka'aba, sai ka daina talbiya.
Kaba.
To da a nan shi ka ɗaga hannu, to Allah ga mu a ɗakinka, ɗaki mai alfarma, ɗaki mai daraja, ka kiyaye mu daga wuta, nama mu, naman jikina, gaɓoɓin jikina, duk Allah kiyaye shi ga wuta. Ka dai yi addu'o'i, ba sai dole ka karanta wani addu'a ba. Wanda ke hankalinka kake so daga Allah, gaya masa da kowane yare. Idan an sauka yanzu za a fara ɗawafi. In kun sauka cikin maɗaf, to sai ku bari Ka'aba na hagu, sai ana tafiya, ana tafiya, za ana kewaya. In kun kai inda akwai haske kori, green light, to daga nan ne za a soma. To in an kai wurin, in kuna da wanda yake yana jagorantan ku, ya karanta addu'an da ake fara da shi a fara. Allahumma imanan bika wa tasdiqan bi kitabika wa wafa'an bi ahdika wa ittiba'an bi sunnati nabiyyika Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ka nuna hannunka ta inda Ka'aba yake, ka ce Allahu Akbar, sai ka kis hannunka.
Allahu Akbar.
Sai a fara tafiya. In an fara tafiya dawafi, ka iya ka soma baqiyatu salihat, kaman subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah.
Allahu
Ka iya ta Fatiha, ka iya karanta salatin annabi, ka iya kana roƙo Allah min kaza, Allah min kaza.
Kamar misali Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni.
Tuhibbul afwa fa'fu anna. Ka ta yi duk wani addu'a da ka sani, rabbana atina ana, amma shi rabbana atina, wato daga inda ka fara nan aka kai kwana na biyu, ai mun fahimci, to zuwa kwana na uku, kwana na ƙarshen nan wanda daga shi wannan zawiyan za a kai inda aka fara nan, to wurin ana son kana cewa rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar.
Ƙofa.
Haka za a ta yi. Da an kai inda kuka fara kuma sai ka nuna hannunka Ka'aba, ka ce Allahu Akbar, sai ka sumbanci hannu.
Allahu Akbar.
Kaga muna da wani shawara mukan ba alhazai. A duk sanda ka zo farko ana tafiyan nan, kar ka nemi shi ka je ka rungumi Ka'aba. Balle aka kai rukunul yamani, mutane na shafa shi, shafan shi ake, ba a nuna hannu. In ba ka kusa da shi kaka matsa, in kuma kana kusa da shi ya zama she ka cutar da wani sannan ka taɓa, to ka bar shi. Don shi ake shafawa a fara rabbana. Don shi daga wurin kaka nuna hannu ka ta rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban. Kana kaiwa hajarul aswad ka nuna hannunka, Allahu akbar, ka kisa hannunka. In aka ƙare na bakwai, shi a koma a samu waje ko nisa ne, ba dole shi gindin makama Ibrahim ba. Wai Allah ya ce wattakhizu min maqami Ibrahima musallan, ku yi nafila a makama Ibrahim, wani shi wurin yake so ya yi.
Wani ma gaba da makama Ibrahim.
Ya subhanallah, subhanallah.
Sannan bari in tambaya malam, dole ne ka taɓa makama Ibrahim? Akwai abin da ake faɗi wurin ne?
Wallahi ba dole ba, ba shi ciki wurin taɓawa gindin Ka'aba yana nan, amma ana so ka yi ƙoƙari ka ƙare in kai nafilanka, in ka iya ka zo ka taɓa sannan ka je Safa da Marwa.
Da Marwa.
Amma ni ina ba da shawara, in ka zo yin umra ko ɗawafin haji wanda yana tafe da Safa da Marwa, rabu da shafan Ka'aba. Inda ake shafa jikin Ka'aba za mu dai faɗi shi, ana ce ma wajen multazam, inda menene ɗan sandan nan ke tsaye.
Eh.
Daga gurin da yake tsaye nan, Inda Hajarul Aswad yake zuwa farkon bangon kofan Ka'aba.
Eh. Inda kofan abin zani na da kauri haka.
Kofan a shi ba fili ne, fili ne, ga inda yake tsayen, ga ƙofan, ba ka kai kofan, dab da kofan, wannan filin nan shi ake ce ma Multazam.
Eh. Eh. Okay. Eh, eh, eh.
Annabin Allah yana zuwa ne wajen ya haɗa ƙirjin shi, ya ɗora ƙirjin shi kan Multazam, ya shimfiɗa tafukansa kai Multazam, ya ɗora kumatunsa, ya roƙi Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar.
Wannan wajen duk abin da ka roƙa buƙata ya biya.
Allahu akbar.
Wasu ma sukan daidaici wajen don saboda cunkoso da ake yi, shi su koma baya su daga hannu a nan su fuskanci Kaban su yi addu'a.
Eh, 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 Addu'a.
Shi yasa da ka gama ɗawafi bakwai, samu wuri gefe ka yi nafila raka'a biyu, shi ake ce
Malam, kafin ka je ga batun nafilan, shigowa ma ga wurin Ka'aba.
na
Ina ganin wasu na shigowa da takalmi, kaga wasu na tafiya da takalma, wasu kuma har ma su cire takalmi suna jifa, ka ga da abubuwa.
suna jifa
Eh, ka gani cikin wannan abin nan, ka ga takalman mutane, eh, da abubuwa.
mataf, wani cire a to alal haƙiƙa
Eh, kuma ya dace mutum ya shigo yana tawafi da takalmi?
yanda tsaftan wannan wajen yake bai dace ba. Kuma yanda aka yi tsarin, Allah ya saka musu da alkhairi, yanda aka yi tsarin mataf, wato wajen ɗawafin nan, wa komin bala'in zafi rana ƙasan bai ƙuna, sun mai dabara bai ƙuna.
Amin, amin.
Me za ka buƙaci takalmi? Shi sa ba abu sai dai wanda ya zama yana da daruran wannan takalmi dole ne ya yi, to babu laifi,
Na. Ya sa. Ana sa ma safa, socks.
babu laifi. Namiji bai sa ba, mata ba a son su sa socks, mata ba a son su sa abin ga hannun nan, mata ba a son su, to ai wanga na mata ne.
Oh, ana tawafi, eh, mun yi na mata.
To shi yasa abin da ake so da kai ne namiji, komin bala'in zafin rana, komin bala'in sanyi, ba ka rufe kanka, ihramin ka ne kanka. Akwai wani lema, mun kuma dan koma baya, akwai wani lema da ake sawa a makala kai, haramun ne, duk namijin da ya sa shi ya yanka, ya yanka.
Eh, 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 eh.
Ba ka rufe kanka ma sam. To mun dai kai wajen mun gama ɗawafi, nafila raka'a biyu za ka yi.
Eh, eh.
Raka'an farko Fatiha da Qul ya ayyuhal kafirun, raka'a na biyu Fatiha da Qul huwallahu.
Wallahu.
In ka gama ka daga kanka ka fuskanci Ka'aba ka yi addu'a, shi ai tafiya za a Safa da Marwa. To wurin Safa da Marwan kuma da an hau saman Safa da Marwa inda dutsen Safa,
Malam, ina ce wai ana iya sha Zamzam sannan a ce
ƙwarai kuwa, ƙwarai, ai kewayen Ka'aba ai an gaji.
ba wasa ba ne.
Eh, shi a sha Zamzam kuma ana so ka zuzuba wani kanka da cikin kirjinka, eh, ana so ka ya kuma in za ka sha, Annabi ya ce ma'u Zamzam lima shuriba da ruwan Zamzam yana biya ma bukatan niyan da kai da shi.
Haka nan.
Ya ce fa inni ashrabuhu li adashi yawmil qiyama, ni in zan sha ruwan Zamzam ina shan shi ne dan saboda kishirwan ranar tashin alkiyama.
Allahu akbar.
Allah ya kiyaye ni kishirwan ranar tashin alkiyama.
Allahu akbar.
Don ya kai Annabi kan ce to da bala'in kishirwan tashin alkiyama zai kai ko ruwan teku aka baka ka iya ka shanye ma wannan kishirwan bai yanke ba. Ake sa akwai musiba. Shi yasa duk abin da kake so ka yi niyya, shi ka sha ruwan Zamzam ka zuzzuba jikinka, shi a je Safa. To in ana hawa Safa za a fara. Ce Annabi yana cewa abdu bima bada'ahu Allah, zan fara daga inda Allah ya fara, inna Safa. To ana so in akwai mai karatu yana da jagorantan ku, in an kai sai ya addu'a inna safa wal marwata min sha'airillahi faman hajja baita aw itamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima wa man tatawwa'a khairan fa inna Allaha shakirun alim. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah wahda anjaza wa'ada wa nasara abda wa hazama al-ahzaba wahda. Kai haka maimaici so uku kana fuskantar Ka'aba, shi ka roki Allah, shi ka fara tafiya.
Kaba.
Namiji inda ka kai first green light wurin wato Safa da Marwa, akwai wani light, wani fitilu green kori. In ka kai dab da green nan, shi ka fara tafiya ta safawa.
Sassafa.
Yau ana son ka yi shi da ƙarfi ƙwarai. Kana kai ƙarshen shi sai ka soma tafiya.
In an kai Marwa sai a tsaya kuma haka a fuskanci Ka'aba da daura da Ka'aba.
Ka'aba.
In an fuskanci jihan Ka'aba, shi ma a ɗaga hannu. Yadda ka fara Safa, haka za ka yi Marwa. Inna safa wal marwata min sha'airillah, ka kare kai la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu, ka kare kai la ilaha illallah wahdahu anjaza wa ka kare ka roki Allah a fara tafiya.
To malam, idan mutum bai iya irin waɗannan addu'a?
Shi na ce wanda ke ya iya ko yana da wanda zai iya nuna mai.
Masa.
In babu shi, yi ƙoƙari dai bawan Allah, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu huwa ala kulli shay'in.
Domin na ga sun rubuta tuna fi duniya hasanatan
In ma baka iya ba, rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Kai ka roki Allah kai tafiyanka.
Na ga ma sun yi kaga Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa, suna an rubuta shi daban-daban daban-daban dai.
Duk Duk addu'o'in da kake so za ka yi, kamar yadda kake yi cikin Safa dawafi, haka tafiyan Safa da duk addu'a wani Qur'ani yake karanta, babu laifi.
Na'am. Dawafi. Haka nan ne, haka nan ne.
Eh, sannan in aka kai Safa ko Marwa, inna Safa wal Marwa ta baka iya ba, aƙalla dai ka iya Fatiha. Karanta Fatiha, karanta rabbana atina fid dunya hasanata, ko ima annabi salati.
Allahu akbar.
Eh, abin da ka iya, kaka matsa kanka. Da muke yara, in mutum za shi haji, mu ne malaman aikin haji. Akwai wani littafi Manasikul Haji, wani mu ake sa mu je muna ta wahal da su.
Su wayyo.
Du'a shawdil awwal, akwai addu'an kewayen farko, akwai mu ta wahalce su. Ina yi ƙoƙari ka san menene muhimmancin abin da suka fi muhimmanci ka kula da su. To shi Safa da Marwa, in ka fita Safa ka je Marwa ka yi ɗaya.
Ɗaya.
Ka fita Marwa ka je Safa ka yi biyu. Ka ƙare na bakwai a Marwa. Yanzu sauran abu guda na umra, yanka gashi. Namiji in ya dace tafiyan hajin gani ka yi suisuye, an fi son haka saboda gaba ka yi aski saboda haji. Alhamdulillahi. To in mace ce ana tattara gashin ne, in kuma kiso ne dogo-dogo a tattara su kowanne dogon ƙarshen shi a yanka daidai gaban yatsa, gaɓoɓi gaba guda uku ne. He, gaba uku ne. To na yanda gaba ɗaya yake daidai shi ne za a gunta. In an ƙiƙƙisa su haka shi a gunta nan, a gunta nan, a gunta nan, to an yanka kai ko ina kenan. Namiji kai da baka da gashi kanka sanko ne, akwai wanda asla ko kuma wanda shi kanshi bai taba gashi ba, shi ma ya yi aski.
Haka nan. To ya zai yi aski?
Hajiya wai to ya zai yi? Sai a gudanar da abin askin kanshi, a yawata da shi kamar ana mai aski.
Oh, okay.
Eh, in clipper ne, in askan ne, shi a dai gogoga, a goga askan kanshi da haka, ko da ba gashi. Eh, to ana haka ake yi. To umra ya kare. Amma kan mutum ya je ya tuɓe ihramin shi tun bai yi askin ba. In kai haka yanka ya kama ka. Dan shi niyan nan da sa kayan nan da ka sa ihrami, kai nafila ko kai farilla, ka ɗauki niyya ɗaya kenan. Ka zo kai ɗawafi bakwai, biyu kenan. Kai Safa da Marwa uku kenan.
Uku kenan.
Ka yanka gashi huɗu kenan. An gama umra. Yanzu in ka koma hotel, sai ka je ka tuɓe, ka sa duk turaren da ka ga dama, rigan da ka ga dama, har sai ranar da za a je haji. To wannan shine umra. To a taƙaice, a gurguje kuma, tun da zance ne na haji. In ana nan sai a ce muku yau yau tarwiya za mu Mina. Aikin haji ya tashi ranar 8 ga watan Zulhijja kenan. Rannan za a bar Makka a je Mina. Ba dole ba ne mutum bai je ya kwana Mina sannan ya je Arfa ba.
Arfa ba.
Yana da haji, yana da haji, yana da Arfa, yana da komi. Sunnan manzon Allah ne.
Allah Sallallahu alaihi wasallam.
Wani abu ne Allah zai ma na wani falala, ka je kai ma ka kwana Mina, ka samu salloli biyar. To yanzu ma ko an tafi ma ba samun biyar. Domin in aka kai ku bayan asuba, dare shi a zo ana jigilan ku. Eh, jigilan ku nan wallahi fi ka tafi. Wallahi ya fi ka saura gari ya waye, za a ta rigima ya za ka yi ka kai. Akwai motan da ya kwashi mutane daga Mina dab da kusan magariba ya kai Arfa. Ana iya ɓacewa. Saboda shi in an zo cikin dare aka ce muku, "Malam Alhaji, za mu kai ku Arfa," ka yadda ka miƙa wuya ku tafi. Kar ka ce dududu sai da haka. Da can zamanin annabin nan cunkoson ba irin yau ba ne. Ba irin yau ba ne.
No.
Traffic ba irin yau ba ne. Ka je. Don shi in an ce yau za a Mina, sai ka shiga kusfanka cikin hotel, bathroom cikin hotel. Ka yi wankan tsarki irin wankan janaba da niyan zan ɗaukar ihrami. Haka za ka yi wankan. Niyan za ka ɗauki ihrami. Ka yi wankan irin wankan janaba. In ka ƙare, ka gyara jikinka, ka mai da haraminka ka sa. Haramin da ka tuɓe, an fi so in shi za ka repeat ka use, ka wanke shi tukunna ka use.
Okay.
Rigar da za
Ina ake cewa ba wankewa.
Ana wankewa. In ma ya yi dauda ba, ka iya ka bar shi ka ɗauki wani ma ka sa.
Sabo.
Tunda ka riga ka yi niyya, kar ka sake. Kana sakewa, ana sake, ana wankewa. To in ka sa haraminka cikin hotelin, don wannan lokacin ba sallan farilla, bayan sallan asuba ne, can wurin walha, shi ka yi nafila raka'a biyu a cikin ɗaki. In kuma za ka sauka wani masallaci kusa da inda hotelin ka yake ne, wannan batun ka ne. Nan a cikin ɗaki an nuna maka direction a mafuskantan gabas daga nan alƙibla, sai ka yi nafila raka'a biyu, Fatiha da Qul ya ayyuhal kafiruna da kuma Fatiha da Qul huwallahu. In kai sallama, nan sai ka ce, "Labbaik Allahumma hajjan, labbaik Allahumma hajjan, ko Allahumma labbaik hajjan," ko Allah na amsa kira zan yi haji, ka sauƙaƙe mini shi kuma Allah ka taimake ni. Shi ka fara labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Haka za ka ta yi har ku kai Mina. Mina, azafar ya kai, la'asar ya kai ai, magariba ya kai ai, lisha ya kai ai, gari ya waye aka yi asuba, za a
Arfa.
Kama kamar yadda na ce, in ma aka ce za a kai ku cikin dare, kun iya ku tafi a je Arfa. To yanzu an bar Mina,
an zo Arfa.
Daga Arfa, azafar ya kai, an nuna alama, an yi wani busa, sai a san lokaci ya kai. To limamin ya yi huɗuba wannan daga can masallacin Nimra kenan, Masjidu Nimra. To amma ku inda kuke cikin hema kuma kun samu maluma su tsaya su ba ku sallan azafar raka'a biyu, a tashi a tada iƙama, a yi la'asar raka'a biyu. Da an ƙare, an fara zaman Arfa kenan. Abinda aka fi so ka karanta a Arfa, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ka yi da yawa, ka yi kuma ka karanta Suratul Ikhlas kowanne da basmala da yawa, shine qul huwallahu kowanne da basmala. Sannan kuma ka yi salatin annabi mai yawa. To wannan shine abin da za ka ta yi. Karatun Qur'ani ne, wani zikirin Allah ne, wani addu'o'i ne da yarana, ‘ya'yana, iyalina, matana, ‘yan uwana, magabatana, ka iya ka ta ambatan su ɗaya ɗaya kana musu addu'a. Mala'iku na nan suna cewa amin, amin, kai ma Allah maka irin shi, amin, kai ma Allah maka irin shi. To idan ana Arfa sai rana ya kusa faɗuwa, akwai abin da ake ce ma ifada, ma'ana kwarara ko tururuwan, wato barin Arfa. Muna da matsala wajen. Akwai matsala. Matsalar mu shine wani sai kaga ya a lokaci ya fara, an kai kaman 5 something, shi yana fara tafiya wai don ya rage ma kanshi hanya. Ka yi ifada, ka bar wajibi, ka taki wajibi. Ana tsayawa ne har ranar ya faɗi sannan a fara tafiya.
Okay.
Ka yi ifada, yanka ya kama ka. Alal haƙiƙa. Na biyu, wasu shi su gudu da an yi la'asar kaɗan suka ga rana na duhu-duhu, sai su je su shiga mota su zauna suna jira. Ka yi ifada, ba daidai ba ne. Ka bari sai lalle lalle lokaci ya kai, shi ka fara ifada. Ba a son haka. Sannan wasu in suna wurin ba su samu wucewa ba, dare ya yi, sai su yi sallah wajen magrib da lisha. Ba daidai ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama Ana kan hanya za a je Muzdalifa, sai Annabi ya ɗan yi wani alwala mai ɗan sauƙi, light alwala haka. Sai wani ce, "Ah, ya Rasulullah, as-salat." Ya ce, "As-salatu amamaka." Sallah na gaba.
Gabanka.
Muzdalifa za mu je mu yi magariba da lisha. Ba a yin ta nan. A shi an kai Muzdalifa. In kuma za ka yi tafiya ne zuwa Muzdalifa, wanga muna nuna a aikata ko a aikace, yi ƙoƙari ka bi ayari jama'a. An samu shugaba jagora wanda ya san hanya, ya riƙa tutan garinku, ku bi bayan shi har a kai Muzdalifa, daga nan a yi alwala. To amma jifan da za a yi in gari ya waye a Mina, a Jamarat, ka iya tsuntan duwatsun daga filin Arfa. Ka iya tsuntan duwatsun Muzdalifa. Ka iya in ka kai Mina ma ka ga wasu duwatsun ka tsinta, ba dole dole sai an tsinti duwatsun nan daga Muzdalifa ba.
Daga
A'a, ba haka ba ne. Ko ina ne, amma duwatsun kuma kar ka ɗauki dutsen da girman shi ya kai gaban babban yatsanka, don ya taɓa kan wani ya fashe.
Haka nan.
Kar ka ɗauki kuma ɗan ƙanƙani wanda bai kai girman gaban ƙaramin yatsa ba, kamar dai girman dai kashin awaki dai haka. Kuma in za a riƙe dutsen, ana riƙe shi ne tsakanin babban yatsa da manuni, haka ake riƙe dutsen. Ko ba ana tara su da yawa ba, kamar yake ka ban labari
Wata wai ta yi jefe su duka.
Su duka. To alhamdulillah, haka za ka tsinci duwatsu. Daga Muzdalifa in aka yi Maghrib da lisha, kwanciya ake, ka kwana. In lokaci ya kai, ka falka. Da ka falka da safe aka yi sallah aka ƙare, kar ka yi saurin wucewa, tsaya ka fuskanci gabas, ka roki Allah, yi addu'a, ko ba ka yi komi ba, ka yi istighfari. Ina addu'an Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani ana abduka ana ala ahdika, mata su ce ana amatuka wa ana ala ahdika wa ahdika mastata'tu. Ka yi shi har ƙarshe, ka yi istighfari, ka yi wa Annabi salati, ka roki abin da kake so. Za a tafiya har a je jifa. Jifan farko in an kai jamarat, a aikin hajjin kenan. In an kai jamarat, jifan ƙarshe za a yi.
Malam Tijjani, wannan maudu'u na batun aikin haji ba mu ƙare ba, ya kamata mu komo don ba mu kai inda mutum zai cika ya kai aikin haji ba.
Na'am. Za a yi tawafin ifada ba.
Kuma lokaci na halaran mu, ana ba mu lokaci domin na so in tambaya kuɗin da ake zuwa haji da shi da abubuwa. Domin da safen nan ma kafin mu zo nan gidan, na gani a social media daga Najeriya an kama wani littattafai kai ma an rubuta da Prophet kai. Ka san abin da ke tsakiya? Cocaine da kai Saudiya.
Inna lillahi.
Lahi wa inna ilaihi raji'un. Shi yasa ina ji sati nan biyu kafin dai a je haji ya kamata mu zo mu sake maimaitawa, saboda ba mu kai ma aikin hajin ba mu ƙare ba.
Gaskiya ne.
Shi Muzdalifan zuwa Jamratin, yanda ake yi, me yasa ake tafiya, we duka ya kamata mu.
Jamarati har da kwanan da zaman Mina.
Shi yasa wanne nasiha za ka yi ma mahajjatanmu kafin mu sake dawowa mu maimaita?
Nasiha na ne mai sauƙi ne, ka nemi malami, kar ka je ka wahal da kanka a koya maka karatu, a nuna maka abin da in baka yi ba ya ɓata hajinka, baka da haji. Abin da shi ake nufi da hajin shi za ka kula da shi, shi ne muhimmi. To wannan shi ne abin da nake shawaran da zan ba 'yan uwa mahajjata, ka yi ƙoƙari ka samu a nuna maka haƙiƙanin haji da yanda ake ɗaukar niyyar da yanda za a tafiyar da haji. Ba batun karatu da addu'a. Addu'a dai, duk addu'an da ka yi kowane yare ka gaya ma Allah, Allah ba ni kaza, Allah min kaza, Allah ya ji maka.
Malam, watakila ka ba da lambarka saboda batun aikin haji ka san lokacin shi an so a ka karin bayani.
Ga masu wanda kuke ce ma bin bango.
Eh.
Akwai magana da yawa wurin tafiyansu.
Mun zo mu yi wannan magana.
Domin su Jidda za a sauke su. Jiddan nan kuma ba miƙati ba ne. Sannan bai yiwuwa da saukowanka ka je wurin inda 'yan Jidda ke ɗaukan abin da ka a bai yiwuwa.
Eh, Nana Aisha.
Akwai karatu kaɗan. Shi sa abin da number na shine 0244154902.
Sake maimaitawa.
0244154902.
To jama'a masu kallon mu, a daidai wannan lokaci za mu kawo ƙarshen wannan shiri, amma ba ƙarshen shi kenan ba.
Saboda insha Allahu za mu zo mu ci gaba, har yanzu ba mu yi batun hajin ba sosai, ba mu karasa ba. Ina gode ma wato Sarki Abdulrazak Ture, wanda yake shine CEO na Hijra TV, da ma'aikatan Hijra TV, musamman Prince da ya ɗauke ni da saura. Ni ce taku Hafsa Kadir English, ce salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.